Wa zai baka bayan annabi?
To bayan shi kuma sai wanne?
To sai na tuna na bayan da nake capturing da.
Ba za ka tsaya saboda abu ɗaya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyan nan, ko wanda ya taɓa rayuwa a duniyan nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah ko ya roƙa ma wani abu banda annabi? A cikin ɗan adam, dan mu ba da Allah muke ba, da ɗan adam muke. Shi wanda ya buɗe baki wa a ce wa zai baka, Allah zaka kalla ka ce wa banda raini? So simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yanke hukunci a wajen, so babu wani kuskure
Ba reni ba ne ka ce Allah ya baka direct, ba reni ba ne.
A'a, a raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. So ina fata ka fahimta ko?
A'a, yanzu idan na tambaye ka, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka
So da kai ba, dan Allah ka tambaye ni, ni ne abin nan, ni ka tambaya, na baka ma'anar abin da nake yi, sai dai kuma musu kake so sai kai musu. Ni kuma musu bani da lokacin sa. Kaji? Na gode, Salahuddin.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afuwan da Allah, ina son ɗan yi amfani da wannan ɗan dama idan yi tambihi zuwa ga lokacin mutane, musamman Prof Ibrahim Makari da ire-irensu daga cikin manyan malamai da wato ainihin ɗariƙar Tijjaniya da masu hankalin cikinsu, game da wannan matsala ta abin da ya shafi maganar da Ali Nuhu ya yi. Shi kanshi Ali Nuhu saƙo ne shi ma zuwa gare shi da ire-iren sa game da abin da ya shafi harka ta addini. Amma na farko dai bari in fara da Prof Makari. Prof Makari, akwai wasu jawabai da ya wannan na ɗan so na ɗan yi tambihi a gurguje kwanaki game da bayanan da Prof Makari ya yi game da waƙan da ake yi, "Wa zai baka bayan annabi?" To akwai jawabin da mutane suka ɗauko suka alakanta shi da wannan waƙa, wanda shi har Makarin yi wasu jawabai wanda za ku iya jin jawaban.
Yana buƙatar a je wajen malamai. Da gaske ne ana kuskure sosai cikin abin da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a waƙoƙin da ake yaɗawa na yaban manzon Allah. Da gaske ne.
To idan muka ji jawabin nan da Makari ya yi, ya yi wasu, na yi ɗan tambihi a kai, a inda shi Makaran a cikin karatu yake cewa shi wanda ya irin waɗannan abubuwa a iya masa uzuri da jahilcinsa, amma shi kamar shi malami, uzurin da za a yi wa wancan, shi ba za a yi masa wannan uzurin ba. To kaga a wannan magana da Makari ya faɗa akwai gyara a cikinsa. Shin a komai ne musulunci yake yin uzuri a kai a sadda mutum ya zo ya yi kadobara ko ya yi zilliyan kafa ko ya zamiya ko wani abu makamancin wannan? Komai ne musulunci yake yin uzuri a kai? A ba komai ba ne. A bar ɗan yanke ma mutane wahala. Ɗaliban ilimi, dan Allah ku nemi wannan littafi, don wallahi muna da buƙatan karatu musamman a wannan zamanin. Saboda ire-iren wa'innan malaman da suke zuwa suna ɗora mutane a cikin bata, ire-iren su in ba wai da irin karatu da irin research, ka riƙa zuwa gaban malamai kai karatu, karatun keke da keke, kuma ka riƙa bin abin biddika, mutum ya bi abin da natsuwa ya fahimta. To billahi la ilaha illa huwa, akwai matsalar da za ta zo nan gaba, kai ma sai ka bi su, sai ka bi su. Dala ga littafi nan, wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci, ku neme ta dan Allah ɗaliban ilimi. Gashi nan, volume 1 da 2 ne, mujalladi na ɗaya da na biyu. Me sunan littafin? Shine Nurun Fatawa Nurun Alad Darb, Fatawa Nurun Alad Darb, Fatawa Nurun Alad Darb.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuka gani, zan yi bayani akan abubuwa guda biyu. Na farko akan wannan hira da aka yi da Ali Nuhu. Na biyu kuma akan wannan jahilin yaron wanda yake mai da kanshi malami, wanda bai da magana kullum sai akan Professor Ibrahim Makari, wanda wallahi, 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 tallahi, wannan da kuka gan shi, wannan yaron da ke zama akan kujerar malamai yana nuna shi malami ne, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa wa jahili ne.
Babu abin da ya sani a cikin addini. Wallahi aka sa shi a mizani na malamai, a mizani na ilimi, wannan yaro da kuka gani yanzu mai suna Asadul Islam, wallahi ƙasir gumin da ƙiƙin jahili ne. Kuma ni Mai Ɓarota, ga saƙo zuwa ga wannan yaro wanda ba shi da aiki kullum sai magana akan Profesa Ibrahim Makari, wanda almajiran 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 Profesa Ibrahim Makari ma ba ma tsaran shi bane. Kuma wallahi na gaya muku, wallahi jahili ne, la ya arifu shay'an fid dini, ba abin da ya sani a addini. Ga tahaddi zuwa gare ka kai Asadul Islam. Wallahi ni Mai Ɓarota, ni Mai Ɓarota, akwai littattafai guda biyu ko guda uku, ko akwai fannona guda uku. Na yi alkawari in ka yadda zan kira ka a waya. Wannan fannona guda uku, idan har zan jawo littattafai guda uku, idan har ka iya fassara layi huɗu a cikin wannan littattafan da zan jawo maka, wallahi zan baka naira miliyan 1. Wallahi fannona guda uku. Na farko akwai fanni abin da ya shafi ɓangaren fiƙihu. Akwai littafin fiƙihu da in na karanto maka fassara layi huɗu, wallahi zan baka naira miliyan 1. Sai ɓangaren luga, a cikin kutubun luga akwai littafin da in ka yadda zan kira ka a waya in ja ka fassara layi huɗu, wallahi al'azim zan baka miliyan 1. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi ilimi na ainihin hadisi, akwai littafin da zan jawo maka, wala in ka fassara shi zan baka miliyan 1. To wannan tahaddi ne zuwa gare ka. Al'umma, wannan da kuke gani wallahi da ƙiƙin jahili ne, amma ya zauna ya sa riga ta malamai. Kamar yadda daman kun sani, su Wahabiyawa, ƙungiyar Wahabiyawa, yaro daga ya karanta huruful hija'iyya, ya iya Uswatun Hasana, ya iya baki, daga nan ya zama malami. Kun ji dai maganganun da yi. Yanzu ga sunan littafin da ya ɗaga ma bai iya karantawa ba. Wallahi ba haka sunan littafin yake ba. Kun ji dai abin da ya ce, Fatawa Nurun Alattar, Fatawa Nurun. Kuma a duniyar Larabci ba zai taɓa zama Fatawa Nurun kamar yadda ya karanta ba. A nan ma kun tabbatar da jahili ne, domin fatawa mudafun ne, nurin mudafun ilai, amma ya ce Fatawa Nurun, kuma ba zai taɓa zama haka ba, sai dai Larabcin ya zama Fatawa Nurin, Fatawa Nurin. To anan ma ya tabbatar da ƙasir gumin jahili ne. Wannan kenan. To magana ta farko da zan yi shine akan Ali Nuhu. Ali Nuhu, ni ban so ka sa baki kuma ka ƙara maimaita wannan matsalan ba. Wahabiyawa damuwarsu shine Annabi Muhammadu. Wallahi ba Wahabi, in dai ba Wahabi ne, ba sa son manzon Allah. Duk abin da ke nuna kima ta manzon Allah, su sai sun nuna tawaya na manzon Allah. Wahabiyawa su ne suka ce iyayen Annabi na wuta. Kun ji ko? Tawaye kiman manzon Allah. Wahabiyawa su ne suka ce Annabi na fitsari a tsaye. Duk abin da zai nuna kima ta manzon Allah, sai sun nuna tawayen manzon Allah. Wahabiyawa su ne suka ce mutum Annabi mutum ne kaman kowa. Wahabiyawa su ne suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba sa neman taimakon shi. Idris Dutsen Tanshi ba kwanan nan ya fito ba, ya ce bai neman taimakon Annabi Muhammadu. Wahabiyawa su ne duk abin da ke nuna kiman manzan Allah. Ko wani hadisi da Annabi ya ce, "Idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu", in kun sa ma ɗanku suna Muhammadu ku girmama shi. To da yake wannan hadisin yana nuni zuwa ga darajar manzan Allah, sun ce wannan hadisin da ifi ne, maudu'i ne ma, saboda yana nuna me? Daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wahabiyawa, mu sufaye mun ce Annabi ya san gaibu, Wahabiyawa sun ce Annabi bai san gaibu ba. Mu sufaye mun ce manzon Allah ya ga Allah, Wahabiyawa sun ce Annabi bai ga Allah ba. Duk abin da ya zama na daraja ne na manzon Allah, sai su sun nuna kaskanci ga manzon Allah. Duk ita ce addinin su, an kafa su akan rena Annabi, an kafa su akan cin mutuncin Annabi, sannan an kafa su a rashin ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni Ali Nuhu dan wasan Hausa, ban so ma ka ƙara maimaita wannan ishun ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kuma yana ba mu, ya ba sahabbai ma, ya ba da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba mutum 1000 aljanna. Kalmar Annabi ya ba da aljanna ma, shi ma faɗa suke da wannan kalmar, saboda suna ganin Annabi bai kai ba a wurinsu, wai sai dai ka ce ya musu bishara da aljanna. Kuma duk inda ka bi hadisan duniya inda suke tabbatar da Annabi ya ba sahabbansa aljanna, babu inda Annabi ya shawara da Allah, Babu inda Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka zo ka gaya wa annabi na ka zo ka gaya wa manzo Allah cewa ni Allah na ba wani aljanna. Babu wannan wurin. Babu wannan wurin. Sai dai annabi idan ya nishaɗantu raba ta, sai ka ji ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Sa'adu bin Abil Waqqas fil janna, Zubairu ibn al-Awwam fil janna, Okasha fil janna, Bilalu fil janna, Ali Yasir fil janna. Yace sabran ala Yasir fa inna ma'idakum al janna. Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahli al janna. Haka annabi ya taraba ta. Wallahi annabi ba mutum 10 ba ne, ba mutum 30 ba ne, ba mutum 100 ba ne, a mutum 1000 annabi ya raba mu aljanna. Ka je ka duba cikin littafin, akwai wani malami Dr. Mustapha Murad, wanda yanzu haka principal ne a jami'a ta, idan ka je jami'atul Azhar, kamun a cikin jami'a akwai sakandiri. To a wannan sakandirin principal ne, yana nan da ran shi Dr. Mustapha Murad. Ya fitar da 30, ba 10 ba da mutane suka fi sani, al-asharatu al-mubashshiruna bil janna. Yace a'a, 30 ne. Ya je fitar da mutane 30 da manzo Allah ya ma bishara da aljanna, ya ba su aljanna. Ya je ya ƙara yin bincike, ce ke sun fi 30. Ya je ya fitar da guda 100. Ya ƙara zuwa ya bincike, ce kai, sun fi 100 fa. Sai ya fitar da al'alfu al-mubashshiruna bil janna, mutum 1000 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa aljanna. To bakin cikin wahabiyawa ba sa so a ce annabi ya ba da aljanna, sai dai duk abin da ya zama daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burin su tauyewa. To mu annabi ya ba mu, wa zai ba mu kuma bayan annabi? Sahabbai ma annabi ya ba su. Annabi ya raba aljanna, bar wani abin duniya. Annabi ya raba aljanna. Sahabbai ma annabi ya taimaka musu. Taimako irin taimakon da ake nema a wurin Allah, annabi ya taimaka masa sahabbai. Ya halifuna billahi, kuma annabi na wadatarwa, kuma annabi na taimakawa irin taimakon da Allah yake yi, annabi Muhammad na irin wannan taimakon da nasin Alqur'ani. Ya halifuna billahi ma qalu wal qad qalu kalmatal kufri ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Allah ne ya faɗa. Ya halifuna billahi ma qalu. Wannan aya ta sauka akan su Abdullah bin Ubay da wasu mutane guda biyu, ɗaya ɗan ƙabilan, ɗaya ɗan Madina, ɗaya kuma ɗan wata ƙabila ta daban. Suka kama rikici a tsakaninsu. Sai Abdullahi bin Salul rasul munafiqin sai ya zo, sai yake cewa mutanen Madina, ba za ku taimaka ma ɗan uwanku ɗan Madina ba, gashi ana faɗa da shi, ku taimaka mai, ku taimaka mai mana. Duk da dai mutanen Madinan ma annabin da aka ce annabin ku ne, ai shi ma ba ƙyale ku zai yi ba, domin aya ta sauka cewa ya quluna la in rajana ila madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Ai Muhammad ya ce in san dawo Madina, masu ƙarfi za su fitar da marasa ƙarfi a cikin garin Madina. Yi munafincin manzon Allah, sai wani musulmi ya tashi ya je ga manzon Allah. Sai annabi ya ce a kawo su. Sai aka kawo su gabaki ɗaya, da Abdullahi bin Ubay bin Salul rasul munafiqina da waɗancan mutane guda biyu da suke faɗa. To a wurin da shi Abdullahi bin Ubay sai suka ƙaryata cewa a ni ban mi wannan maganan ba, ayi haɗa mu suke so ya Rasulullah, so suke su bata ni a wurinka. To nan da nan sai aya ta sauka, ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsewa da Allah wancan maganan ba su faɗa ba. Wal qad qalu kalmatal kufri ba'da islami, haƙiƙa sun faɗa kalman kafirci. Kaga musulmai ne amma kuma sun kafirce ma Allah. Wa hammu bima lam yanalu, sannan sun yi nufin su fitar da kai ko su kashe ka daga garin Madina ya Rasulullah. Wa ma naqamu, Allah ya ce ba mu azabtar da su ba, ba mu aikata musu abin da muka aikata ba, illa an aganahumullahu, sai dan sun ga Allah ya wadata su, suna ganin su masu kuɗi ne, shi yasa suke so su ja da kai ya Rasulullah, saboda suna da kuɗi, sun ga Allah ya wadatar da su, wa rasuluhu, kuma annabi ya wadatar da su. Kaga shi Allah nan fa, Allah shi ne mai wadatarwa. Dinda ka zama mai kuɗi, waye azurta ka? Allah. To yanzu nan gashi Allah ya ce shi ya azurta su ko manzon Allah ya azurta su. Ka je ka duba tafsiran duniya, Ibn Abbas ma abin da ya faɗa a nan sai ya ce bil ganimati, ganima ba dukiya ba ne. To Allah na ba da dukiya, annabi na ba da dukiya da nassin Alqur'ani, annabi na bayarwa, annabi na amfanarwa, annabi na taimakawa. Saboda hakan nan lallai ilalla, lallai ilalla cewa lallai ilalla annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kuma ya ƙara ba mu. Wa zai ba mu bayan annabi? Babu. Wallahi alinu, ka daina wahaltar da kanka. Ka gane dai wa'innan wahabiya wa makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu annabi na ba mu, kuma duk wanda yake ganin annabi ba zai bashi baran alkiyama, in Allah ya yarda annabi zai hana shi, domin akwai ceto ma annabi zai ba mu ran alkiyama. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na ran alkiyama gaskiya ne, wanda bai yarda da ceto na ba, ba zai zama daga cikin waɗanda zan ceta ba. Haka kazalika har annabawa ran alkiyama annabi sai ya ba su wallahi. Su Musa, su Isa, su Adamu duk suna cikin damuwa.
Annabi Muhammadu shi zai je ya anso abin a wurin Allah kuma ya ba su. To saboda haka nan wannan raddi kenan a taƙaice. Kai wannan Asadul Islam kake ko menene, kana cewa kai ɗan Kaduna ne, Allah ya dawo da kai Kaduna. Duk ran da na shaƙe ka sai na nuna ma duniya baka san alifan ba. Jahilan banza, jahilan wofi, baka san komai a addini ba. Me Professor Ibrahim, komai maganar ka Professor Ibrahim Makari, wanda kumban Ibrahim, Professor Ibrahim Makari baka kai ba, amma kake ƙoƙarin duk abin da zaka yi sai ka jingina mai wani abu na nakasu. Kuma wannan maganan da ya zo ya sanya a cikin karatun nan ba magana bace da aka yi ta bayan waƙi'ar faruwan abin da ainihin Idris Abdulaziz ya yi. Magana ce da yi a baya, tun a lokacin da wasu sha'irai a Kano suka yi waƙoƙi na ɓatanci ga sai na Rasulullah, wanda su wa'innan sha'iran ma su Wahabiyawa suka turo su, ba a cikin ɗariƙa suke ba. Wahabiyawa suka ba su kuɗi su don su ɓata ɗariƙa. To a wancan lokacin ne fa Profesa Ibrahim Makari wannan magana, sai ya yanko sai ya haɗa ta da wannan. Saboda hakan nan yan uwa, wannan kenan a taƙaice. Tahaddi zuwa gare ka ya kai kasir gumin bakin jahili, wannan ɗan ƙararramin yaro Asadul Islami. In ka yadda zan karanto maka littattafan da in ka fassara su, ni ma mai ɓaro na yadda kai malami ne wallahi. Amma da za a auna ka a ma'auni na ilimi, wallahi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa wa, kai jahili ne, ba ka daga cikin malamai, ba za a sa ka a cikin malamai ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.